Ta Asama'u Teni Leket Hassan. Ni a nan cikin Jos nake, a Angwan Rukuba, Old Legislative Quarters. Sana'a ta da ni nurse ce. Nurse ce, ungozoma, administrator. Da na bar aiki, na buɗe asibiti. Bayan da na rufe asibiti, shine na dawo nan cikin garden. Ina aikin garden. Yes. Da sana'a da kuma training na mata. Muna training mata don ba ma so mata su zauna su ce mana ba su da aikin yi. So muna duka muna yi. Well, bayan da na bar aiki, na retire kenan daga aikin nurse da ungozoma, shine na zo na shiga wannan. Wannan kuma tun lokacin da muna yara, tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana kenan. Tun muna kanana, kafin mu je makaranta, baya in an yi addu'a, dole ne mu shiga gona kafin mu je. So daga wajen ne na yi developing interest, na samu ƙarfin gwiwa na yin wannan aiki. Sai kuma na tarar cewa ai wannan babban aiki ne, don gashi za ka ɗibi mutane ma'aikata, za ka samu kuɗin biyan buƙata, da kuma ga lafiyan da zai bayar. Ya, muna samun babban kiwon lafiya daga waɗannan itatuwa, domin suna lumfashinmu da muke yi muna fitarwa, su kuma suna ba mu oxygen wanda yana dada mana kiwon lafiya. Kuma lambu, garden da muke ciki ɗin nan, ai babban wuri ne wanda ko a cikin Alkur'ani, a cikin Littafi Mai Tsarki, Bible kenan, mun karanta cewa inda da Allah yakan yi hira da bayinsa a cikin lambu. So babban wuri ne. Ai batun sai ka zo ka gan shi. Yanzu ina faɗa maka ba za ka gane ba. Domin kuwa mutane gaskiya wuri ne ana samun kuɗi, amma sai ka yi aiki. Wannan wuri ba na rago ba ne. In kana son jikinka, kana da laulayi, ba ka so ka yi aiki mai ƙarfi, ba za ka iya ba. Ka ganni yadda ka yi, ka ganni ina cikin wando da boot, haka ma ma'aikata na suke. Domin kuwa in mun sa, in ce in ɗaura zani ko in sa skirt ko doguwar riga, za ka gan zan yi ta kakkama, kaya ya kama nan, ya ɓata min zani, ni ma in ɓata itatuwa ɗin. Amma yadda muka yi ɗin nan ya fi mana sauƙi.
Himma mata. Himma mata. Himma mata. Himma mata. Himma mata.
Allah sarki, akwai sana'a da aka ce sai namiji ne zai yi? Ai rashin sani ne. Wannan sana'a na mata ne. Domin yadda mace tana reno yara jarirai, haka ma za ka yi renon nan. Saboda haka ba wanda aka ce na mace da namiji, duka ana yi. Mace ma ta fi kulawa da namiji. Girman gona na is 0.5 hectare. Muna kan plot tara. Muna da na ci kamar mangoro, muna da mangoro different varieties ya kai bakwai ko takwas. Haka ma lemu ya kai bakwai ko takwas, different varieties. Muna da guava, akwai fari, akwai ja. Muna da kwaron manja, oil palm, duka waɗannan da nake gaya maka high variety. Muna da ogbono, muna da oha, muna da olive, zaitun, muna da kwakwa, kwakwa na ci, muna da dabino, muna da na ɓangaren flower muna da su da yawa. Muna da yellow bush wanda ka saba, wanda mutane sun san shi sosai. Muna da white and green yellow bush, muna da olkeria, muna da cycas, muna da palms, different varieties of palms. Palms ɗin nan ba Well, duka family na Pam kusan muna da shi daidai gwargwado, ba dai duka ba, don mun na fara maka lissafin su ba za mu gama ba, suna nan da yawa, amma muna da shi daidai gwargwado. Koyonsa ake yi. Kamar yadda na gaya maka cewa aikin gona tun muna yara muka koya wajen iyayenmu, gado ne. Sai muka zo mun kara shi da na bature wanda ya zama mana sana'a. Kwarai da gaske. Manaja ɗinmu ya je wannan karatu tun daga diploma har zuwa degree course. Bayan da ya gama degree ɗinsa, ya je ya yi bautan ƙasansa a Kaduna. Assistant manager ɗinmu ita ma tana bin sawunsa. Sai kuma shi kurman da kuka gani, shi ma yana yi daidai gwargwado. So duka ma'aikatanmu muna training ɗinsu don su gane abubuwan da ake ciki.
Sunana Salfa Ayuba, ni kwararre ne a wannan aikin garden. Aikin garden kam ba abin da za a ce akwai fadiwa ba, amma da farko dai akwai abin da ina so mutane su gane. Kamun ka sa garden, ka tabbatar kana kusa da hanya, babban hanyar da kullum mutane suna wucewa, and kuma akwai ruwa kusa. A cikin abu biyu ɗin nan, in ka riga ka samu, to ko me ka siya dole ka samu riba, ba fadiwa a cikin aikin garden. Domin jama'a da yawa wanda suna da garden, in ka lura zaka gansu suna da motoci, kuma ba wanda ya taba cewa ya siya abu ya zo ya faɗi ba. Amma kai da ka je ka yi garden inda ba ruwa ba hanya, in fulawa naka suka mutu, shine zai zama fadiwa. Shi ya sa da farko na ce ka nema inda akwai hanya kusa da kuma akwai ruwa.
Sunana Nanmwa James Rindap. Aikina a nan shine muna take care da su flowers din, mu ba su ruwa, mu ciccire musu ciyawa, mu gyara su su yi kyau. Aikinmu kenan.
Abin da zan faɗa musu shine su sa hankalinsu akan abin da suke yi. Na faɗa ɗazu cewa wannan aiki ba na rago ba ne, amma in ka sa hankalinka yana da daɗi. Kamar renon yara ne, ko don ni nurse ne, shi yasa ban gan wahalansa ba, amma kan yana da daɗi. Domin kuwa baka so, kamar yadda baka son wani abu ya taɓa jaririnka, haka ma baka son abin da zai taɓa fulawa. Shi yasa na gaya maka ɗazu cewa in wani na gan shi yana ba ɗazu ka ji ina gaya ma mutanen ka cewa su yi hankali ba kar su kwabe mana wani abu nan, to haka muke yi kamar renon jarirai. Saboda haka in mace da ta sa hankalinta, to iyaka sai Allah. Kwarai da gaske, dama muna ma Fulani dariya cewa in ka gaishe shi baka tambaya ya shanu ba zai fushi, to ni ma haka. Da safe in zan shigo zan yi musu sallama. In bi su, ina bin kansu, muna magana, ina magana, ina dariya, za ka ce ko da wani nake yi, amma da su. In ka zo ka siya, customer ya zo siya, ba mu karɓa kuɗinka a cikin garden, sai mu ce ka je office. Me yasa sai ka je? A'a, ba mu so flower mu su ji cewa an sayar da su, don ba su san ko hannu waye za su je ba. Kamar yadda mutum yake haka flower take, tana so ana mishi magana. In kana mishi magana kuwa za ka ji daɗin shi. Da yamma in na tashi zan tafi, zan yi sallama, zan ce to sai da safen ku, sai mun sadu gobe in Allah ya kai mu. So ka gan abokin hira ne, banda kuɗin da muke samuwa a wajen shi, muna samun wannan amfani.
To, aikin akwai zafi, amma aikin din inda ka gan shi na muna jin daɗin, don inda muna yi na mutane suna zuwa su kuma duba, yana da kyau, suna saya a je a yi amfani da shi. Kamar wannan mangoro ne, ka san mangoro, ana ci mangoro da su sauransu a nan.
In Allah ya yarda, in ana mutuwa a dawo ne, zan so in dawo cikin garden. Don na san amfanin garden. Mutane da yawa suna tambaya na, "A Hajiya, me yasa baki ci gaba da asibiti ba?" Na ce garden din ma ai ana reno ne kamar yadda nake renon rayukan mutane. Yes. Na farko rashin sani ne, don in sun sani za su sa hankalinsu. Amma kuma ba laifinsu ba, laifin iyaye ne. Don tun yaro yana ƙarami, In ka yi mishi tarbiyya, ka nuna mishi hanya, zai biyo. Da akwai wata kalmar magana da aka ce kuɗi yana kasa. So da yawa babanmu ko kuma muna jin waɗansu suna sa yaransu suna nome kasa. Sai a ce maka cewa akwai wani abin da na ɓoye ban san inda yake ba, amma ka taya ni tonawa, ka yi ta tonawa, ka yi ta tonawa. Ba za ka ga, "A baba, ban gani ba." Zai ce ka ci gaba dai ka abin nan. In ka gama sai ce to tun da suke ka tona, a shuka wani abu. In an shuka wani abu sai ka gan an ci amfani. Saboda haka rashin tarbiyya ne yake kawowa. Ina fata iyaye za su koma baya yadda da iyayenmu suke yi mana, a yi ma yara tarbiyya. Waɗansu suna cewa wai da na sha wahala, yarana ba za su sha wahala ba. To shekaru 50 da suka wuce sama da haka, halayensu daban ne da yaran yanzu, domin ba a sa su kan hanya ba. Suna gani cewa ka gan kamar su earphone su menene meye ɗin nan, suna gani kamar jin daɗi, amma kuma ai aikin wani ne ya yi. Inda wani bai yi ba, za su samu ne? Ina nasu? Saboda haka tarbiyya ne, in mun koma baya iyaye su ma da kansu su gane abin da ake ciki. Na ji daɗi ranar Juma'a da ta wuce, Dr. Khalid Aliyu a Abuja ya yi huduba a kan agriculture, wanda bayan haka mutane da yawa sun tambaye shi, in Allah ya yarda za mu downloading maka inda baka ji ba, don ka ji yadda ya jawo hankalin mutane, ya faɗa manya-manyan abubuwa. Kuma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai inda ya ce, ko dai mutuwa, mutuwa ba shine ƙarshen komai ba. Ya ce in za ka mutu kana da kwayan itace a hannunka, ka yi ƙoƙari ka shuka shi don yana da lada. Ladan shine za a fara daga nan duniya. In ya tsira, wani zai zauna, muna inuwa ne yanzu, wani zai ya samu inuwa, wani ya samu abin da zai kai baki. Tsuntsaye kafin ma mu kai gaban Allah. Saboda haka yana da babban mahimmanci.
Jama'a shine in sun samu garden, an zo siyan fulawa, akwai su fruit, akwai bishiyoyi wanda suna ba mu inuwa, suna ba mu iskan da muke sheka. Kamar yadda ka shigo nan yanzu ka gan jikinka ya yi sanyi, iskan numfashin da kake yi yanzu ya zama daban, domin ka samu iska mai kyau ka sheka a jikin su bishiyoyin nan. Haka su ma suna samu naka suna, that is why we say exchange of gases. Za su baka oxygen, za ka ba su carbon dioxide.
Na kai shekara 15 da ina wannan na sayarwa kenan fa, ban da gidana. Na gidana kam wannan ai ya kamata in gyara gidana, in dawo gida. Domin kuwa in ka gyara gidanka, ba za ka so kana yawo ka je kana ganin abubuwa. Yawancin abin da ke kawo mana damuwa don gidajenmu ba komai. Yadda muke reacting, abin da bai kai na faɗa ba, ka yi faɗa domin kuwa environment ɗinka. Amma in ka gyara environment ɗinka da kyau, za ka so ka koma gida. Kamar yadda kai yanzu nan, na san ba ka so ka bar garden ɗin nan. A wannan harka yanzu mutane suna yawan tafiya, suna gani yadda mutane ƙasashen waje suna yi. Mu ɗauki kamar Saudi Arabia. Saudi Arabia desert ne ai. Amma in ka je ba za ka san cewa desert ba. Sun kawo technology, sun shushuka ciyawa, sun shushuka itatuwa, ruwan famfo ko ta ina. So ya kai ci gaba. Shi ne mu ma muke koya a nan. Abin da ya sa ka gan shi haka nan, in mun ce mu je mu ɗiba da bokiti yadda aka saba, guda nawa ne za mu ɗiba? Ka ga yadda girman garden ɗin yake. Flower kuma yana son ruwa kowane lokaci. So dole ne mu nemi kayan zamani mu sa don ya rage ma ma'aikata wahalan ɗibawa. In baka kawo musu sauƙi ba, za su gudu su barka. Kai kadai ba za ka iya yi ba. Shi yasa muka yi. To da muka sa shi, sai kuma mun sa sprinklers. Wani lokaci kana cikin aiki, aiki ya yi maka yawa, sai ka kunna shi. Ka je kana aiki a wani gefe. Sprinkler yana nan yana ban ruwansa. Ka gane? Yawwa. So babban abu kenan. In baka yi shi ba, mutane za su ce borehole. Amma ga ruwan Allah na rafi ne. Muka tona shi, muna bin shi yadda muke har Allah ya kai mu wani damunan kuma.
Himma mata. Himma mata.
Mata. Himma mata. Himma mata. Shirin Himma Mata.
Ta kai ni wurare da yawa. Ya kai ni ga saduwa da mutane kamar yadda da nake yi a asibiti. A asibiti wa ya sani ma ko kai dai jika ne a wajen Nafisi. Akwai mutane, yara da yawa wanda na karɓi haifuwansu. In mun sadu, "A mama, kin manta," iyayen za su faɗa. "Ai kin manta da mu, kin yi kaza kaza," sai tambaya sai su faɗa mun. Ina jin daɗi. Ina saduwa da mutane. Muna exchanging ideas. Apart from garden ɗin nan, ina kiwo. Wani rana da muka je meeting a Bauchi, na sadu da wani, muna cikin hira sai ya faɗa min sirrin waɗansu abubuwa wanda na zo na yi ya taimake ni. Haka ma nan. A cikin garden za ka yi tafiya, ka je ƙasar waje, ka je ka zaga Nigeria duka, ka zaga duniya, ka je ka ɗauki plant na garinsu, ka kawo, ka zo ka shuka a nan, mutane su zo su gani, ka ce musu wannan daga waje kaza ne, wannan daga waje kaza ne. So ya kai ni ga sanin mutane da kuma ya kara min ilimin yin waɗansu abubuwa.
Ga shi ni ma kin sani.
Kwarai kuwa. Kwarai. Ai wannan mai sauƙi ne. Tun da suke na ce maka ni nurse ce. Training da na samu wannan bai zama abin damuwa ba. Don tun lokacin da ina student, na yi aure, na fara haihuwa, nakan kinsa kayana da daddare kafin gari ya waye don kar in yi latti. A lokacin muna zuwa aiki ƙarfe 7 na safe. 6:30, kwata, 7 saura minti 15 kana wajen aiki. Ba irin na yanzu ba. To dole ne in kinsa kaina har lokacin da yara suka zo sun fara makaranta, nakan je in sauke su a makaranta kafin wuce wajen aiki. Transfer ma na je transfer na bar su. So bai zama min ba damuwa zan ce. Ina da yara biyu ne maza. Su ma na yi musu training, suna cikin wannan business da nake yi. Banda aikinsu da suke yi suna da wannan kuma. Na farko, inda za ka yi business ɗin, don yawancin wurare an riga mamaye. Allah ya taimake mu, wannan wuri na federal government ne, na museum, so muna haya a wajensu. Problem na ruwa, na ma'aikata, don akwai canza ma'aikata. Wani zai zo ba zai iya yin aiki din ba, wani kuma duk dai gashi nan. So muna da waɗannan problem da kuma sa inda za ka samu kayan da za ka zo ka sayar. Kamar yadda na gaya maka cewa muna yin tafiya ko ta ina, ta Nigeria ne, ta ƙasar waje ne. Yawancin lokaci muna da mutanen da sukan je ƙasar waje su je su saya su kawo, mu zo mu saya a hannunsu. In ka samu ka yi tafiya kuma kai ka je ka kawo, amma kuma sai ka samu license kafin ka yi shi. So waɗannan su ne abubuwa. Sai kuma zancen ba mu samuwa da sauƙi a wajen government da kuma mutanen gaba ɗaya. Ka san akwai waɗansu da ba su daraja shi ba, in sun zo ka faɗa musu kuɗin, za su, "A wannan abin ne za a sayar da shi hakan nan?" Duk dai waɗannan suna ciki. To gwamnati mun daɗe muna kiran su, su buɗe mana wuri, su ba mu wurin da za mu yi business ɗinmu. Su kuma musamman ma'aikatan gwamnati, wani lokaci sukan mance cewa za su bar aiki. In sun bar aiki, ina za su zo su ci gaba da rayuwansu in dai da yawan rai? Don su ne babban damuwanmu. In sun zo suna so ma ka ɗiba ka ba su kyauta, ko kuma su biya yadda su suke so. To mun gode Allah da yanzu idonmu ya buɗe, gwamnati tana cewa mu je mu koma gona yadda iyayenmu suke yi. To ina tsammani ta haka zai taimake mu wanda kowa zai gane abin da ya kamata ya yi. A yanzun nan haka Akwai abubuwa da yawa su plants muke abin nan, amma musamman zai magana akan kwaron manja. Kwaron manja, kasan da Nigeria ita ce first tana producing manja duk duniya. Ko ya aka yi, lokacin da Indonesia ta zo ta samu iri daga wajenmu, yanzu Indonesia ita ce tana leading the whole world, number one. Nigeria ta koma biyar. To sai federal government ta ce a'a, gwamma mu koma gidanmu na jiya. Sun bani importation na manja, ba a shigar da manja kuma kamar da suna so wanda mu muke yi shine mu martaba shi. To sun encourage mutane suna registration, ana noma, ana so ka samu kai Nazifi, zan advising ɗinka cewa ka samu gona, amma ba wai ka je ka yi aron gona ba. Gonan kanka, in ma na gado ne, in ma wanda zaka saya ne, a shushuka waɗannan abubuwa don akwai kuɗi wanda zai taimaka mana.
Allah, akwai kuɗi a ciki.
Kwarai da gaske.
Akwai su da yawa, har da na magunguna ma suna nan a nan. Wanda kaman su eucalyptus ana yi, ana dafa ganyen a sha saboda typhoid. Ga su mangoro ana sha ganyensu, da su wannan wancan ice da ka sunan shi star apple, yana magani ne sosai na ulcer da kuma na kara jini ma mutum a jiki.
Allah sarki, akwai sana'a da aka ce sai namiji ne zai yi? Ai rashin sani ne. Wannan sana'a na mata ne. Domin yadda mace tana reno yara jarirai, haka ma za ka yi renon nan. Saboda haka ba wanda aka ce na mace da namiji, duka ana yi. Mace ma ta fi kulawa da namiji. Ba zan taba manta da iyayena ba. Kullum ina roƙon Allah, ina musu addu'a don yadda tarbiyyar da suka yi mana, yau muna ganin amfaninsa. Wanda kuma mun sa yaranmu da jikoki su ma suna ƙoƙarinsu a cikin wannan. Ina gode ma sisters ɗina, even though yanzu ɗaya ne ta riƙe, ɗayan ta yi mutu a hasarin mota. Na gode musu da support. Muna tallafa ma juna a duk abin da muke yi, yadda aka yi mana tarbiyya kuma ba mu bari ba. Haka kuma mun jawo yara. Ina gode ma masu aiki na, wanda yau in ka tambaye su za su ce, "A mamanmu ne." Na tuna lokacin da manajan mu zai aure, muka je, yawancin mutane ba su sani ba, suna ce ko ɗana na cikina ne. Sai na ce, "A ina bambanci? Muna tare, muna serving juna, muna in ka zo ka gani tare da su ba za ka gane cewa wane ne wane ne ba, sai dai in an faɗa maka." To na gode musu. Sai kuma abokanai, ba don ganin ido ba, Lare Baba muna tare da ita tun lokacin da tana PRTV. Tun muna so duka muna tallafa ma juna. Da kuma mutanen da ina saduwa da su, customers dina, muna saduwa da su, suna zuwa wani lokaci, "A hajiya, menene damuwa?" Wani lokaci zan gaya musu, in ban gansu ba zan kira su, muna abin mun zama a big family. Kalmar ta ƙarshe shine zan kira matasa da kuma shugabanninmu na addini su riƙa da sa mu kan hanya. Kar a raina abin da ake samuwa. Wani zama cewa ba aikin yi, gwamnati su yi menene, abin yakan bani haushi, yana bani mamaki. Don ba za ka haifi ɗanka ka ce wai gwamnati ta zo ta yi training ɗin shi ba. Ya kamata mu iyaye mu yi training daga gida kafin gwamnati. Gwamnati ai su za su makarantu da waɗansu abubuwa shine suka yi mana. Gwamnati tana da nauyi da yawa kanta. Saboda haka mu iyaye, matasa da makamantansu, mu tashi a tsaye mu yi amfani da shi. Ba wani kasan da yake da arziki kamar Najeriya. Ko menene ka sa hannunka ka shuka shi, za ka gan amfaninsa. So ina kira da babban murya, ku da kuke aiki, ya kamata kuna da abin da kuke yi kafin ku zo ku bar aiki. Don in ka bari sai ka retiring, lokacin ka riga ka gaji. Amma na gode Allah na bar aiki tun ina da sauran ƙarfi na.
Allah ya saka.
Amin. Na san kana so ka san ko nawa ne, but I'm over 70. Yes.
Tun da jika kira so dai. Baba, Allah ya saka.